Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyata, wanda zan jagoranci wannan fili a daidai wannan rana ta Juma'a, 16 ga watan Zulkida, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya da 24 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiya. A cikin shirin muna tare da masanin tattalin arziki na zamani da na yanar gizo, wanda za mu duba batutuwan da suka shahi cryptocurrency da sauran abubuwan da suka shafi tattalin arziki a Najeriya. Muna maka barka da shigowa, Malam Bashir, a cikin filin.
Yawa jama'a, barka dai.
To, ba tare ɓata lokaci ba, za mu duba batu na farko wanda ya shafi wato sabon tattalin arziki na yanar gizo wanda ake ce ma cryptocurrency da kuma mining. Malam Bashir, kana bibiya waɗannan abubuwa a Najeriya, musamman ma ɗan wannan lokacin, ko in ce sati 2 da suka wuce, tunda aka samu fashewar wani Notcoin da ya fashe ko ina da ko ina. Kafin mu tsunduma cikin fashewar Notcoin, menene tattalin arziki na cryptocurrency wanda har yanzu 'yan Najeriya da dama wasu suna sa mai alamar tambaya, wasu suna sa shi matsayin 419, wasu suna sa shi kuma matsayin inda ake samun kuɗi ko kuma inda nan gaba kaɗan harkokin kuɗi za su karkata?
Na'am, wato shi wannan cryptocurrency da ake kira ko kuma mining da wasu suke kira suke yi, wani ɓangare ne na kimiyya da aka fito da shi, wato na kasuwanci wadda na yanar gizo ne, wadda ake yin kasuwa ce ake yin ta kamar kasuwar sai da hannayen jari da ake yi ta ƙasa nan Najeriya. To, ita wata kasuwa ce ta duniya inda ake baje hajar irin wa'annan kasuwanci na yanar gizo.
Amma Bashir, ka ce a fasaha kimiyya. Kaga kimiyya ilimi ne na daban wanda za a ce kila za ka je ka samu ilimi, kamar a ce kimiyya da fasaha. Shi kuma kamar yadda ka ce kasuwan hannun jari a Najeriya abu ne wanda za ka zuba kuɗin ka kila ko kasuwar hannun jari ta buga siminti ko ta yin a shuga a kamfanin Dangote ko ta yin fulawa a kamfanin BUA misali, wanda in ka zuba kuɗin ka san nawa ne ka zuba hannun jarin ka, ka san ko me ake da kuɗin ka. Amma shi wannan cryptocurrency din muna gani sai dai a yi ta latsawa, a yi ta latsawa yadda ka san ana jan carbi, kuma sai a ce an yi kasuwanci ko an tara kuɗi. Ya za ka bambance sayan hannun jari da kuma crypto?
To na'am, akwai kafin shigowar shi crypto akwai wani kasuwanci da ake kira da forex kafin shi crypto din ya fito, wadda hannun jari ne za ka saya a yanar gizo, wadda kamar akwai abin da ake kira da brokers, suna da kamar wani kasuwa ce aka buɗe ta ta hannun jari a yanar gizo. To za ka je ka samu platform ɗinsu, kamar a ce wani shagonsu wadda za ka zuba jarinka a ciki, sannan kuma kai za ka dinga biyan su.
Bibiya da suke.
Yawa, za ka biya su ladan wannan kasuwancin da Yawa, wannan shiga tsakanin.
shiga tsakani da suka yi.
Misali a ce za ka sa naira miliyan 1, to a ciki za su ce za ka ba su misali a naira 1,000 a ciki misali. Ba ruwansu a wannan kasuwancin ana asara, ba ruwansu ka yi asara ka samu riba, da dai ka biya su wannan. To bayan wannan kasuwancin da ake yi, sai kuma shi wannan cryptocurrency ya fito, wadda shi kuma ya sha bamban da wancan kasuwancin, wadda tunda aka fara kasuwa a duniya ba a taɓa samun wani kasuwanci wadda yake da rudarwa irinsa ba.
Shi wannan na crypto?
Na cryptocurrency.
Me yasa yake da rudarwa?
Abin da yasa yake da rudarwa shine ba shi da tabbas. Za ka iya sa naira 10 ka samu naira 50 zuwa 100. Za ka iya sa naira 10 ka tashi baka da ko sisi. To matsalarsa kenan. Akwai wato abin da ake kira da risk a ciki, wadda ba kasuwanci ne wadda za je ni da kai mu yi mu bi ba. Kasuwanci ne wadda za ka yi shi a yanar gizo wadda baka san da wa kake yi ba. Kuma kasuwanci ne wadda wasu ƙasashe suka yadda da shi, akwai kuma wasu ƙasashe wadda ba su yadda da shi ba. Saboda
To, ka ce akwai ƙasashen, a taƙaice abin da kake ne, akwai ƙasashen da sun halatta amfani da crypto, wasu ƙasashen kuma sun haramta a yi amfani da crypto. Najeriya tana cikin ƙasashen da na san an dakatar da ayyukan crypto, amma kuma za mu iya cewa kamar ta bayan fage ko gwamnati wasu har yanzu ana wannan harkoki. Menene bambancin ƙasashen da suka yadda a yi amfani da crypto, ko me yasa wasu ƙasashen ba su yadda ba a yi amfani da kuɗaɗen cryptocurrency?
Kamar yadda na faɗa ɗazu, shi a crypto kamar wani kuɗi ne, amma wadda ba a ganinsa, kuma ake hada-hadarsa a kasuwa ta yanar gizo. To, kuɗi ne wadda ba a ganinsa, kuma kowace ƙasa tana da a jadawalin gudanar da tattalin arzikinta, wato abinda ake kira da financial regulators, wadda dokokin tattalin arziki.
dokokin
Saboda ba zai yi a ce ka yi wani abu na harkar kasuwa wadda ita gwamnati bata sani ba. Kuma duk da cewa zamani ya zo da shi, kuma da ana harsashen nan gaba shi wannan cryptocurrency din zai sauya hulɗar harkar banki ta nan gaba. Za ta iya wa ma ba sai ka je banki ba, za ka yi hulɗoɗinka ta hanyar wannan cryptocurrency, ka sai abu sannan a sayar ma, kamar yadda ake amfani da Bitcoin a wasu ƙasashe. To, gaskiya Najeriya har yanzu da kamar irin ƙasar Amurka ba su yadda da wannan abun a matsayin Kuɗi ba, amma za ka iya sayan wani abu a wata ƙasa.
kuɗi ba. Amma ba ka ce banki, mafi yawanci banki mun san sai ka kai masa kuɗinka ka aje sannan za ka iya samun kuɗi. Amma shi wannan crypto sai mu ji ba mu taɓa ji an ce banki ya fashe ba, duk waɗanda suka yi rajista da shi ya ɗauki kuɗi ya ba su. Amma sai mu ji yanzu an ce kawai crypto ta fashe, kawai sai dai ka ga mutum na dariya wai ya samu kuɗaɗe, bai zuba ba, bai tara ba. Ya bambancin yake?
Tabbas akwai masana na musamman a kai shi wannan cryptocurrency din, wadda sun yi nazari sosai a kansa. Kuma abu ne wadda misali a coin ake ce masa, wadda da shi ake amfani ake cinikayyar. To, yanzu wani kamfani, misali a ce Bitcoin, zai iya fitar da coin ɗinsa, kai kuma sai ya ce wa mutane, a ina buƙatar ku dinga mine na wannan coin ɗin, zuwa in ya kai wani hasashe a kasuwa, sai in aka sai da shi, ko kuma zan ba ku wani kaso na cikin wani abu. Idan aka sai da shi ya yi daraja, aka kai shi kasuwa aka sai da shi, zan ba ku wani kaso na cikin wani Ita kasuwar crypto din.
Amma wace kasuwai?
To, shi yasa za ka ga mutane suna zama suna ta danna waya, wadda za ka ga suna ta danna, amma sai ka danna ya kai wasu, wani yana kaiwa wasu miliyoyi kafin ma a fara cewa za a an kai shi kasuwa, ya yi daraja, an baka kasanka, kamar yadda aka yi na wannan Notcoin na kwanan nan, wadda mutane suke ta rububi. Kuma duk abin da ya zo shi a na harkar ci gaba, musamman ma technology yanzu da kuma na harkar samun kuɗi, ya kamata a ce kan mutane sun karɓe shi. Amma
Amma ta yaya kake tunanin mutane za su karɓi crypto, abinda har yanzu ko wasu dokokin kasa ma za ka ga sun dakatar da shi, irin sabbin bankunan nan na online, irin su OPay da su PalmPay, za ka ga sun ce ma an haramta yin amfani da crypto a cikin wannan shafuka? Ya kake gani mutane za su karɓe shi, wanda har yanzu mutane suna ganin kamar abin 419 ne, ko ɓata lokaci ne, ko rashin aikin yi ne, ko neman kuɗi a kyauta ne?
Daman abin da ya kamata mutane su yi shine, na farko, duk kasuwancin da zaka shiga, ka tabbatar cewa hukuma ta yarda da shi. Saboda duk lokacin da aka ce ka zo ka sa kuɗinka a cikin kasuwa, ya kamata a ce in ka yi asara, wa za ka tuhuma? Wannan kasuwanci ne wadda baka san da wa kake yi ba. Duk kuɗaɗen da ka saka, in yau aka ce sun tafi, sun tafi, ba wadda za ka je ka samu. Ba kamar kasuwar hannun jari ce ta Najeriya ba, wadda idan an cuce ka za ka iya zuwa ka kai ƙara.
Ko kayan Hannun jari a kamfanin siminti ko sukari.
Yauwa, Ya ko sukari, wadda wannan kamfani ne ka san shi, ka san ofis ɗinsa, ka san duk wani, in riba aka samu ga kuɗinka, in ma asara aka samu za su ce ga abin da ya faru.
In ma wani matsala aka samu, ita gwamnati za ta shiga ta yi warware wannan matsala. Amma wannan kasuwanci ne gaskiya wadda hukuma ba ta yarda da shi ba, amma me ana sa rai nan gaba Za a iya karɓarsa.
za a iya karɓa.
To duk abin da ya zo na guguwa irin na canji irin wannan, musamman ma na fasahar zamani a kasuwancin zamani, wadda nan gaba ake tunanin zai sauya a ɓangaren tattalin arziki, ya kamata su karɓe shi. Kamar misali yanzu lokacin da bankuna suka fito, mutane da yawa ai ba su yarda da su, mutane da yawa ba sa sa kuɗinsu a banki. Sai daga baya mutane suka zo suka farga cewa lallai banki yana da amfani. To abin da ya kamata in aka samu sauyi na zamani, musamman na ɓangaren tattalin arziki da kasuwanci, mutane su karɓe shi. Amma duk abin da za a yi, kada mutum ya shiga abu da ka. Ya kamata mutum ya yi nazari, ya tambayi masana me ake nufi da wannan abin.
To Bashir, kamar in na fahimce ka, su wa'annan kuɗaɗe na crypto, su masu lallatsawa yanzu ko aiki ne kamfanin ke ba su, suna tara mashi wannan coin ɗin, sannan daga baya in ya tare ya shiga ya zama kuɗi, kana ganin nan gaba ita hukuma ta ce su anshe shi matsayin kuɗi, daga wannan lokacin sai ya zama kai zaka saya da kuɗinka kenan, ko koya abin yake?
Tabbas ana sa rai idan nan gaba ya zo ya zama kuɗi, su wa'annan wanda suke mining ɗin za su amfana. So yanzu ma dai da ake ta wannan tataɓurzar a kwanaki, kaji an ce ai ta fashe, mutane da yawa sun samu kuɗi. Shi yasa kaga kowa yana ta rububi yana so ya shiga. Amma me, a duk lokacin da aka ce mutane sun samu wani abu suna ta rububi suna ta shiga, ko da a ce abin nan mai kyau ne ko da mara kyau ne, so akwai ɓata gari wadda za su yi amfani da wannan damar su zo su shiga su cuci jama'a.
Su ƙirƙiri na bogi.
Yawa, saboda mutane yanzu a kowa ya ji an ce ana samun kuɗi, kowa yana ta ƙoƙari ya za a yi ya shiga wannan harkar. To ba yadda za a yi, kamar a ce kana so ka zama tela ne, rana ɗaya baka iya yanka ba, baka iya taku ba, ko riƙe almakashi baka iya ba, ka ce kuma rana ɗaya Zaka fara ɗinki, ba zai yiwu ba.
Ko riƙe almakashi ma baka shiga.
Dole sai ka samu masana waɗanda ƙwararru ne a wannan. Za ta iya a ce ka san tattalin arziki, amma baka san me a baka da kyakkyawan ilimi mai zurfi akan crypto, saboda ilimi ne shi ma na daban wanda ya kamata a ce nan gaba ma an ware wani course na musamman wadda za a dinga koyar da mutane a kan wannan harkar, domin a kada a samu a mutane 'yan damfara su yawa. Saboda shi kan wannan Bitcoin din abu ne wadda in ka kware a harkar ilimin zamani za ka iya ƙirƙirarsa, ba abu ne mai wahala ba. So M419
Ka ƙirƙira ka ba da, kai ma ka ba da ta mining kenan.
Yawa, kai ma kawai kai ta mining, ba abu ne mai wahala ba. So mutane dole su farga kuma su duba, su tsaya su bi masana. Tabbas wannan fashewar da wannan Notcoin ya yi kwanan nan ya zo da wasu abubuwa masu mamaki, wadda za ka ga matasa da yawa waɗanda su ne suke ta shiga wannan harkar suna ta Musa ko kuma kawo hujjoji wadda ba su da kan gado, musamman a ɓangare za ka ga wani ɓangare na addini sun yarda da wannan abun, wasu ɓangare ba su yarda da shi ba. Wani ɓangare na masana harkar boko sun yarda da shi, wasu ba su yarda da shi ba. Kowa ya kawo hujjojinsa. Akwai yaran da za ka ga matasa ne, suna da ƙwazo wajen neman nasu na kansu, kuma sai wannan abin ya zo. To gaskiya duk abin da ya zo akwai advantage da kuma
Amma shi me yasa wannan Notcoin din ya fi ɗauka hankali kuma yasa ya wartsakar da matasa da yawa waɗanda da suke ganin ba su da buƙatar yin shi, yanzu suna laliban ya ake yin crypto?
An yi wayansu a baya wayanda gaskiya an yi su kuma bai kai ba a samu kuɗi kamar yadda aka samu a wannan ba. Damun an yi wani kamar wadda ake kira da Pi, wadda shi ya fi wannan ma Karbuwa. Mutane da yawa sun yi, kuma mutane
Ana ta rubuta idan Pi ta fashe.
Yawa, ana ta rubuta idan Pi ta fashe, har wasu suna tunanin za su sayi motoci, wasu za su sayi gidaje. To abu ne wanda duk abu sabo idan ya zo shi zaka ga kullum matasa ana so su farka, su kama sana'o'i, su yi ilimi, su dinga yin tunani. To gaskiya wannan abun na mining akwai a ƙura a cikinsa.
Akwai damuwa.
Akwai damuwa a ciki gaskiya. Harka ce wadda za ka samu kuɗi, amma gaskiya akwai damuwa. Na farko, a zai sa wa matasa su dinga lalaci.
Su koma neman kuɗi daga kwanci.
Su dinga neman kuɗi daga kwanci, saboda mafi yawancin matasan yanzu ya ma aka ƙare ana ta ƙoƙarin a ga cewa matasa sun kama sana'a, sun kama ilimi, sun yi tunani mai kyau, sun magance matsaloli.
To yanzu sai aka ce An ba da aikin latsa waya kawai.
Yanzu kuma aka ba da aikin latsa waya.
Ta carbi.
To kaga kwa wani zaka ga yana kasuwa, amma hankalinsa ya koma kan wannan mining din, wanda ya kamata a ce a lokacin da zaka bayar na wannan na kasuwa daban, na wannan mining din daban. Ba a hana ka kai mining ba, amma me ka tabbatar
To amma ba ka ganin kila ƙoƙari baka tarawa da yawa, sai ka riƙe wayarka kana latsa kamar yadda ake jan carbi, an baka wurdi, kila ka ja sau 1000 ko sau 2000.
Ai kamar yadda na gaya ma yanzu, abu ne na kila wakala, baka da tabbas. Eh, zaka iya samu kuma zaka iya, saboda risk ɗinsa, zaka iya samu, zaka iya kuma.
Tunda na ji waɗanda suka samu kamar 100,000 suna tunanin da za su iya samun miliyan 2 ko 3 ma, amma abin da ya zo bai yi daraja ba, aka ce sai ya hito.
Eh, kasuwa ce ta yi halinta ai. Dama abu ne wadda ai shi yasa na ce ma abu ne wadda ba shi da tabbas. Za ka zo kai ta mining, kai ta mining, in Allah ya taimake ka sai ka ga ta fashe da kai, ka samu wannan abu. Akwai kuma abin da zai iya biyuwa baya. Za ta iya yiwuwa yanzu misali kana ta mining, kana ta mining, sai a zo inda ake wannan mining din, wato Telegram, su zo su banning ɗinka, su kore ka. Kaga misali ka je ka yi mining, ka daɗe, ka ɓata lokaci, ka ɓata kuɗin katin ka, lokaci ɗaya a zo a yi wannan abun, kaga ai sai kama wani hawan jini ya kama ka. Kamar yanzu misali a cryptocurrency ne, akwai wani wanda na ji labari ya ɗauki kuɗi miliyan 3 na mahaifinsa ba tare da ya sani ba, ya je sa a harkar crypto. Aka zo kuɗi suka zo suka tafi. A ƙarshe a shanyewar jiki ne kama shi. To kaga illolin irin wannan abu kenan. So zai iya sawa miliyan 3 nan, a ƙarshe ya zo ya samu miliyan 10. Kaga ya zo ya samu riba.
Kuma ka sa miliyan 10.
Za ka iya samun miliyan 30. Za ka iya sa miliyan 10 ka tashi baka da ko sisi. To abu ne na kila wakala, babu shi da tabbas.
To amma kamar su wa'anda ake ba aikin mining din, tunda a bayanan da kake na fahimcewa shi kanshi kamar su miners ɗin, yadda ka san dai ka ba mutum haƙar rijiya ne ya gama ka bugo mai. Ƙarshe kai za ka kwale ruwan. To idan aka gama aka suka saida, to yanzu wa'annan coin coin da aka tara salalla sun zama kenan mallakin kamfani, in na Pi ne ko in na Notcoin ne, mallakin su ne yanzu, sai mai saye ya saya da kuɗin shi.
Tabbas, daman kai wanda kake mining ka ne wa wannan kamfanin, misali a ce Notcoin, ka ne masa aiki ne. A daidai lokacin da ka gama wannan aikin, Yauwa, in ka gama sai ɗauko wani abu ya ce, "To ga ladan abin da ka yi min, don haka ya rage gare ka, za ka iya sayan wannan coin ɗin ne a wajena ka yi kasuwancin, ko kuma za ka karɓi kuɗinka ne."
Kamar mutum ya baka haƙar zinari. zinarin ka kawo
To haka abin yake. To amma gaskiya harkar crypto abu ne mai faɗi da yawa, wadda kuma malamai da yawa a masana harkar tattalin arziki sun tattauna a kansa, kuma wadda abin ya kawo wato rikita-rikita. Akwai wani hira da naga an yi da wani masani akan wannan crypto din da kuma wasu masana waɗanda malamai ne ma na jami'a. Ya kawo hujjojinsa akan cewa wannan shi crypto din abu ne mai kyau. Su kuma suka kawo hujjojinsu a kan cewa su ma sun yarda cewa abu ne mai kyau, amma ga matakan da ya kamata a ɗauka domin gudun Samun matsaloli.
Don guje ma abin da ake ce ma risk.
Yawwa.
Haɗari.
Domin gujewa hatsari. So duk abin da aka an kawo, misali lokacin da Turawa suka zo su Najeriya, sun zo da kamfanin su da ake kira na yin abubuwan abinci, sarrafa abubuwan abinci na UAC. Da suka zo da shi, ɗaya daga cikin ɓangaren kamfanin akwai kamfanin Magi. Da Turawa suka zo sun tarar akwai daddawa. To sai suka zo da maginsu. Da suka zo da maginsu sai suka ga to ai kamar daddawa kishiyar magi ce. To ya za a yi su kori wannan daddawar? Sai suka zo da magi. Maimakon su sai da magi, sai suka zo suna taraba magi kyauta. Aka yi taraba wa mutane magi, sai mutane suka saba da magi, suka fara mantawa da daddawa. A daidai lokacin Yauwa, me za ka yi da daddawa?
Ga magi kyauta da ka ɗauko.
Kuma magi gashi da ɗanɗano, akwai gishiri-gishiri a ciki da wasu kayan haɗi.
Ga ba ɓata lokaci.
Ga ba ɓata lokaci, sai ka daka.
Daddawa Sai ka shanya rana.
Yawa, sai ka shanya. To sai suka yi amfani da wannan fasahar, suka raba wa mutane magi, ta yadda mutane suka karɓi magi. A daidai lokacin da mutane suka saba da magi, suka fara mantawa da daddawa, kawai sai suka zo suka ce to shi fa magi yanzu in za ka yi amfani da shi sai ka sa kuɗi kaza. To haka mutane lalle suka karɓi magi ba su shirya ba. To haka kamar harkar crypto take. To za a ma za a ko da yaushe duk wani ɗan crypto zai nuna ma cewa daɗin abin zai nuna ma, ba zai nuna maka haɗarinsa ba. Kuma dole komai yana da hatsari.
To amma shi mafi yawanci ai yanzu kusan mafi yawancin matasan Najeriya da ke harkar crypto su masu haƙa zinari ne, yan mining, iyakarsa dandana. Mafi yawanci wani ko 1,000 bai iya sa ya saya. Suna dai wannan aiki kamar yadda ka ce na lallatsawa, jan carbi na crypto. To ba ka gani mafi yawanci ba su ɗauke da wani haɗari, saboda ba kuɗi suke sa suna sayan su sulallan na crypto ba su aje, in yayi daraja ko an wahala nema kasuwar duniya su saida, iyakar su wannan aikin haƙar zinari?
Eh, ai na farko duk wannan haƙar zinaren da kake magana, na farko za ka so kati ka sa a wayarka sannan ka yi, ba zai ka yi babu kati.
Ba Data kawai za ka saya ba?
Ita za ka saya, ai kuɗi ka sa ka saya, kuma ai kuɗi ne shi. Na biyu kuma za ka yi amfani da lokaci kuma.
Wato shi crypto ɗin kayan wajen mining ɗin yana ɗaukar dogon lokaci.
Dole, tunda za ka yi ta latsa-latse ne, za ka yi ta latsa-latse.
To ba wuri ɗaya ba ne kamar jan carbi kawai dan da haka kawai muke ganin suna
Duk da haka ai za ka daina, za ka ajiye wani aikin ne ka yi shi. To na farko kaga illar shi ne zai rage ma a ƙwazon aiki.
Mai da hankali.
Mai da hankali wajen aiki. In kai ma'aikaci ne, kaga yanzu in ka zo ofis ka zo kana ta danne danne. Yanzu misali a ce ka zo ofis kana mining yanzu, kaga ai ba zai bar mu mu Ba za ka yi bincike ba.
Ba zan yi bincike ba.
Haka ma ɗalibai, misali yanzu ɗalibi yanzu ya zo ya fara mining, kaga ai gaba ɗaya hankalinsa zai koma kan mining ne, ya za a yi ya samu kuɗi. Zai manta da harkar zai koma harkar
70 na tunanin shi ba nan lissafin karatu ba ne ba ko binciken nazarin karatu.
Yauwa, shi yasa ake so a iyaye da kuma a masana su dinga faɗakar da mutane ya za a yi sai amfani da lokacinsu. Ba a ce mutum kai ya yi mining ba, amma ya san wanne lokaci ya kamata ya yi. Dalilin da ya sa ga mutane sun tafi, kowa an yi yiwu an tafi, wato matsalar na rashin aikin yi ne da talauci da yake damun mutane.
Shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, inda muke tattauna da Malam Bashir, masana harkokin cryptocurrency da kuma sauran batutuwa, wato lamuran tattalin arziki a Najeriya. Lokaci yayi da zamu je ga ɓangaren shirye-shirye na daban, wato zamu je ga shirin na ra'ayi daga titi bakwai kenan. Idan mun dawo zamu dora da wannan batu na cryptocurrency, yan mining. Kujera mu.
Ina 'yan uwa Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Ra'ayoyi Daga Titi. Ni ne Joseph Kunanzan, sannan kuma ni ne zan zama mai gabatar da wannan shirin. Sannan kuma yau maudu'in da za mu duba shine, wai shin tsakanin maza da mata su waye suke da tausayi? To jama'a, ku kalla wannan shirin sannan ku biyo mu ku ji yadda mutane za su kawo ra'ayoyinsu akan titi.
Sunana Murtala Ibrahim. Yauwa, ni dalili na abin da ya sa tsakanin mata da maza wanne suka fi tausayi? Gaskiya mata sun fi tausayi. Yauwa, na farko cewar ita mace tun daga lokacin da ta ɗau cikinka har zuwa haihuwarka, ita take ɗawainiya da kai har ga ranar da yau aka ce an saka makaranta. Tukunnan babanka zai fara ɗanɗana ɗaukaka akan abin hawa zuwa karatunka, zuwa da dawowarka, kuɗin jarabawarka, littattafai ɗinka, biranka, komai shi zai ci gaba da yi. Amma har gobe in ka tafi tana tunaninka. Amma yanzu abin da ya sa namiji shi ma zai shiga, amma a na biyu zai zo, saboda rayuwar ta canza. Shi ma abin da yanzu yake samu ba kamar irin na da ba, kuma abin masarufin da yake kawo 'ya'yan suke ci ya canza. Tsadar in shi wajen aikin su ba su ƙara mai albashi ba, kuma ya abu ya zo mai iya transport ɗin ma da yake yi zuwa wajen aikin, in ya lissafa da abin da ake ci a gidansa, shi yake yin ciko akan abin da ake biyansa. Wannan maganar tabbas haka yake, tun da ni kai ɗan jarida ne, baka tambaye ni ba meye sana'ata ba, amma ni zan gaya ma ita a yau. Yauwa, a yau abin da zan gaya ma akan sana'ata, ni direba ne na babban mota, kuma ina ganin ƙalubale a irin wajen direbobinmu, wanda yau in baka da mota ko ka biyo hanya ba ta da kyau, ko hanya an ce ma wannan kwaltar ya mutu ko wani abu, gaskiya muna ganin ƙalubale. Ko mu je tsakanin mu da masu dukiyoyi, ka je a ajiye ka yau a Lagos, ka je ka yi sati 2, wata ɗaya, amma mai gidanka in ka kira shi ka ce taimaka ma da abin da za ka tura wa iyalinka suna kamar Kano, Kaduna, su ma don samu 'ya'yanka yau wata ya cika, kuɗin tam ɗinsu za ka biya, mai mota zai ce bai san wannan zance maka, ya riga ya sallame ka. Menene ka bani 25,000, ka ce shine zuwa da zan dawo a Lagos, zuwa da dawowa. Me na ba yaran mota ta ya ci? Me na ci a ciki na? Me iyali na suka ci? Ya kamata manyanmu da shugabanninmu a waiwaye masu magidanta da masu aikin yi da masu sana'ar hannu, a ƙarfafa mai. Kuma ya kamata mu yi roƙo ga gwamnati cewar muna roƙonta, duk wani ma'aikacinta muna roƙonta ta tallafa mai, ta ƙara mai albashinsa. Kuma mu ma muna roƙon masu gidanmu, kamar akwai wani mutum mai adalci, ni ina zaune a ƙarƙashinsa, na san yana da adalci, kuma shi ma muna roƙonsa ya ƙara duba ma'aikatansa, shine Alhaji Usman UYK Nigeria Limited.
Sunana Aminu Isaac Ibrahim. Mata sun fi maza tausayi. Dalili na shine mahaifiya takan iya ba za ta ci abinci ba, za ta ɗauka ta ba yaronta. Za ta duk rintsi duk wuya, mahaifi in ya fita ya je ya kawo, mahaifiya za ta dafa, ko da tana da buƙatar ta ci, za ta haƙura saboda ɗan nan nata. Na farko, mahaifiya in dai ɗanta yana kuka da daddare, duk rintsi, duk rani, duk damuna, duk ruwa, mahaifiya ba za ta iya wannan bacci ba. Dole sai ta tashi ta kula da ɗanta. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba muddin ɗan nan nata da yake kuka bai samu ya yi shiru ba, Ko ya yi bacci. Kaga wannan duk alamun tausayi ne, tunda in dai ba mahaifiya ba, mace ba wadda za ta yi ma haka. Namiji, akwai laifin da yaro zai yi, namiji zai iya sa hannu ya dake shi, amma mahaifiya ba za ta dake shi ɗanta ba, sai dai ta shafa masa kai cikin soyayya da ƙaunar juna. To, maza suna da tausayi da dama, amma ni a mahangata mata sun fi maza tausayi. Gaskiya dai a mahangata, a abin da na fahimta a rayuwa dai ta yau da gobe. Akwai dalilai dai kala-kala da dama. Yaro ya yi mahaifiyarsa bayan gida, ya yi fitsari, in yaro ba shi da lafiya, uwa ita kanta hankalinta baya kwanciya, dole sai ta ga ya za a yi yaron ta ya samu lafiya. Bashi za ta ci, a'a, nema za ta yi wajen ina ne, duk yadda za a yi ta fita ta ga ya ɗanta ya samu lafiya za ta yi wannan. Mahaifi yana iya bakin ƙoƙarinsa. Mata su ne a gida, su ne girki, wanke kayan yara da sauransu dai, ga su nan abubuwa kala-kala. To, ta wannan ɓangaren gaskiya, eh, ta wannan ɓangaren ni ina ganin mata sun fi maza tausayi.
Sunana Jonathan Yohana. To, a zahirin gaskiya maza sun fi tausayi. Eh. Dalilin kuwa shine idan muka duba ko menene a cikin gida akan namiji, da ci da sha, cikin rashin lafiya, maza ne. Duka in muka duba a gida, ko da ba a kwana lafiya, dole namiji ya san inda zai shiga. Sa'annan idan ya fita ko ta kaka, sai ya yi dalilin da zai kawo abin da at least za a biya bukatan gida. Idan mun duba a cikin gida, namiji yakan sadakar da ranshi saboda matan shi da sauran 'ya'yan shi. Eh to, wannan dalilin kuwa shine saboda ya danganta ga zuciya. Zuciyar namiji tana da ƙarfi, komai yadda ya yi ba za a iya a gan wannan tausayi ba. Ɗauki misali, a matsayinka na mai gida, za ka ga wani lokaci mai gida zai tashi a tsakan dare ya zauna yana kan tunani. Iyalin shi suna bacci suna jin daɗi, amma ya zauna yana kan lissafi. Gobe zai je wuri kaza, zai yi iyakacin ƙoƙari ya samu kaza. Komi zagi ko menene ya yarda ya ɗauka a kansa. Saboda me? Saboda tausayin iyalin shi, baya so ya ga an yi musu wulakanci. Sai dai ba a ganin tausayin maza saboda zuciyarsu na da ƙarfi. Na mace kuma zuciyarta tana da taushi. Ɗan abu kazan sai ta fara kuka, sai a ce ayya, tana da tausayi. Amma namiji tausayin yana cikin zuciya, yana zafe shi a can. Shi yasa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin kallon wannan shirin, sannan kuma da fatan za ku ci gaba kallon wannan kafa na Kaftan TV. Sunana Kunanzan Joseph.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama ku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni ke jan ragamar wannan shirya a yau, inda muke tattauna da masana harkokin tattalin arziki na yanar gizo da kuma na zahiri, Malam Bashir Garba Umar, akan abubuwan da suka shafi cryptocurrency da dai sauransu. Malam Bashir, muna maka barka da dawowa.
Barka dai.
Batun crypto ɗin nan ya cinye mu lokaci, muna da batutuwa da dama kusan guda shida da ya kamata a ce duk mun leƙa. Amma maudu'i ɗaya ya kwashe duka lokacin.
Tabbas yana da faɗi.
Matsalar nan ta koko in ce abin da ya shafi crypto, Me kake ganin gwamnati da masu ruwa da tsaki ya kamata su yi don fahimtar da mutane cewa shi wannan crypto ɗin ga inda ya nufa, ko ga wanda ya kamata ya amfani da shi, ko ga lokacin da ya kamata ya amfani da shi, ko ya yake?
Na'am, da farko idan Allah ya sa ita gwamnatin ta karɓi wannan crypto ɗin, domin ita har yanzu a wajenta ba abu ne wai wadda doka ta yadda da shi ba. Idan ta yadda da shi, ya kamata a ce ta fito da wani jadawali domin a kawo sauyi, kada abin ya zo ya maimakon a samu alkhairi sai a zo a samu wani abu akasin haka.
Ta yaya kake ganin za a samu akasin haka?
To, na farko ya kamata misali matasa, in kai ɗalibi ne, a sa doka in ka zo makaranta ga lokacin da za ka yi.
Kana nufin a lokacin makaranta ba mining?
Ba mining. Misali kuma in kai ma'aikaci ne na gwamnati, in ka zo ofis ba zancen mining.
Awoyin lokacin aiki.
Yawa, saboda shi kansa mining din yana rage ƙwazon aiki, zai sa
mayar da hankali.
Ba za ka mai da hankali akan aikinka ba. So dole wannan dokokin ya kamata a saka su, kuma a saka a wani jadawali wadda zai kawar da shiga ɓata gari wajen wannan abu na ɗin, saboda ɓata gari za su yi amfani da wannan.
Irin masu satar fasaha.
Masu satar fasaha.
Da masu fasa ƙwauri a yanar gizo.
Yawa, a yanar gizo za su yi ta amfani da wannan platform ɗin domin su ga cewa sun Sun damfari mutane.
damfari.
To ya kamata a ce a gwamnati ta yi wani gangami kamar ƙarƙashin hukumar wayar da kan mutane cewa
Kana nufin ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kan 'yan ƙasa ke?
Yauwa, ya kamata a ce sun yi wannan, su nuna idan ka bi kaza za ka samu a kai wannan harkar mining ɗin cikin sauƙi, in kuma ka bi hanya kaza to fa za ka samu matsala. To ina tunanin in aka tsaftace harkar, in Allah da za a samu sauyi.
Mu fita batun crypto, tun da shi wannan ko kwana za a yi ba a gamawa. A wannan satin hukumar babban bankin tarayya baki ɗaya sun zanna inda aka yi zama game da tattalin arziki na ƙasar nan, kuma an ɗan ƙara kuɗin ruwa. Me wannan ƙarin ke nufi, kuma me yasa kowane zama da wa'annan hukumomi za su yi za a ga ba a tashi ba a ce an ɗan ƙara malejin, wato interest rate a turance da ake cewa ba, na su na wannan banki?
To kamar yadda ka faɗa, bayan zaman a kwamitin da ake kira Monetary Policy Committee, wanda shine ke tsara jadawalin ƙarƙashin a babban banki ke tsara Yauwa, jadawalin ya za a fitar da kuɗin da za a kuɗin ruwa, wato interest rate.
babban banki.
To kamar yadda suka zama a wannan satin, sun ƙara ya kai 26.25, kashi kenan 26.25. Ta a kirarin da suka yi shine sun ƙara ne domin a su sami sauyi a ɓangaren hauhawar farashin kayayyaki, wato inflation kenan.
To ya za a ce an ƙara kuɗin ruwa kuma ana so farashi ya sauka?
To abin da ya sa shi yasa suna so a ce a masu hannun jari sun zo sun saka hannun jarinsu ne a cikin ƙasar Najeriya. Shi yasa suka yi wannan ƙarin. Kuma gaskiya ta wani ɓangare daban, abin da yake kawo wannan matsalolin shine abinci, matsalar abinci a ƙasa.
Ƙarancin abinci.
Ƙarancin abinci shi yasa har hauhawar farashin kayayyakin yayi sama.
To amma akwai wani abu da mutane ke faɗi, ban sani ba ko kuma masana tattalin arziki kuna da ta cewa, sai ka ji an ce Najeriya akwai wadataccen abinci, mutane ba su da kuɗin saye ne. Akwai abinci wai amma mutane ba kuɗin saye, saboda abin da hujjar su cewa duk ƙasashen da ake yunwa wanda babu wadataccen abinci, to ba ma ka ganin abincin balle ka saya da kuɗinka. Wataƙila ma wata rana za ka hito da kuɗinka kana so ka saya, a ce ma babu. Amma mu nan Najeriya sai ya ce a'a, akwai abinci, mutane ba su da kuɗin saye ne. Ku masana tattalin arziki ya kuke ma, na san ka sha jin irin wannan maganganun, ya kuke kallon irin wannan batutu?
To a wannan yanayin abin da ya faru shine an samu matsala ta wajen shi kansa abincin. A wannan shekarar an sami rashin tsaro ta yadda su manoman an kokkore su, 'yan bindiga sun kokkore su, ba sa samu su.
Su samar da abincin kamar yadda ya faru a wancan lokaci.
Duk da haka dai Akwai ƙarancin abincin.
Akwai shi, akwai shi kuma da kuma kuɗin safarar abincin shi ma ya janyo Yawa, ta yadda yanzu misali yawanci wanda yake karɓar albashi yana kashe kusan kashi 50 da zuwa 55 na abin da yake shigo masa ne kawai akan abinci.
ƙaru. Akalla in 100,000 ce, kusan 65,000.
50,000 zuwa 55,000 yake kusan kashewa a harkar abinci kawai.
Kan sayan abinci kawai.
Kawai saboda sayan abinci. To shi yasa shi kansa babban bankin a ƙasa yake so ya samar da wani yanayi wadda wai zai rage a hauhawar farashin. Shine ya fito da ƙarin wannan kuɗin ruwan ta yadda masu hannun Zuba hannun jari za su zo na wasu ƙasashe su zuba hannun jarinsu.
zuba hannun jari.
To kuma a kwanan nan mun ji labarin cewa masu zuba hannayen jarin da ya kamata a ce sun zo Najeriya sun zuba, sun tafi ƙasar Angola sun zuba dala biliyan 6, wadda ya kamata a ce Najeriya Nan aka zo aka zuba wannan kuɗaɗe su.
nan aka zo.
Amma su masu zuba hannayen jarin sun kawo hujjojinsu akan cewa ba su samu ƙwarin gwiwa ba ne.
Dawwammamen tsari.
Babu wani dawwammamen tsari wadda Yawwa, rashin dawwammamen tsari shi yasa suka je suka zuba wannan hannayen jarin nasu a Yawwa, Rashin tsari dawwamamme daga shi tattalin arzikin na Najeriya shine ya janyo suka je suka zuba wannan kuɗin nasu a ƙasar Angola, wanda ya kamata a ce a Najeriya ne suka zuba wannan hannayen jarin nasu.
inconsistent policy. Kullum yau a canza doka gobe a canza wannan doka, jibi a canza doka. To kana ganin cewa shi wannan interest ɗin da ake karawa don masu zuba hannun jarin daga wasu ƙasashen ƙetare su shigo nan Najeriya su zuba, to in ma an ƙara interest ɗin, zai ƙara kuma tsadar kayayyakin. An kirawo mai zuba jari ya zuba, amma in production ne ya buga kaya kuma ya yi su da tsada ta yadda mutane ba su iya saye. Me hakan kake ganin? Ba wani abin da bature ke cewa implication?
Eh, tabbas akwai shi wannan abin da ake kira implication din. Na farko zai shafi ƙanana da matsakaitan masana'antu, wadda su zai shafa akan harkokin abin da suke sowa domin su sarrafa abin da za su sayar. To gaskiya wannan abin zai shafe su, kuma idan ya shafe su zai shafi ni da kai ne mai zuwa a musu wannan abu ɗaya da amfani da wannan abu. To kaga kuwa mu za mu karɓi wannan raɗaɗɗen abu, amma su a harsashen banki, babban bankin ƙasa, suna ganin cewa idan aka ƙara ɗin shine in ya janyo a su masu zuba jarin suka zo suka zuba, za a samu sauyi wajen saukar farashin kayayyaki.
Idan an shigo an buga da yawa.
Yauwa, an zo an sa kuɗi a cikin tattalin arzikin, an sa jari musamman ma na ƙasashen waje, za a kawo sauyi.
To ya batun magana cewa akwai abinci da yawa, mutane ba su da kuɗin saye, kai wace ma matsaya ka fahimci wannan abu? Za ka yi da cewa Najeriya akwai abinci da yawa ba kuɗin tsaye ne, ko dai ba abincin ne kuma mutane ba su da kuɗi?
Na farko ya kamata mu kalli ɓangaren shi yadda Najeriya take samar da abincin. A Najeriya tana samar da abinci sosai, kawai dai matsalar da aka samu na wannan ɓangaren matsalar tsaron ne. Amma Najeriya ya kamata a ce ta ci da kanta, tana ci da wasu ƙasashe ma. Tabbas akwai abincin da ya kamata a ce an yi amfani da shi, amma rashin kuɗin yana sa wani abincin ana ɗibansa daga nan ana kaiwa wasu ƙasashe na makwabta kamar su Kamaru, su China, su Niger da makwabtanmu. Za ka ga da yawa a shinkafa, wake, dawa an ɗiba an kai Niger an sayar, wadda gaskiya talauci ma yana kawo a matsaloli ta yadda hauhawar farashin kayayyakin.
Wato mutane in suka lura sun kawo kasuwa nan ba ku iya saye, sai su canza wani wurin.
za su iya ɗiba, Yawa, za su iya ɗiba su kai wani waje inda za a saya da daraja. To haka yawanci 'yan kasuwan namu suke.
To Malam Bashir Garba Umar, kwanakin baya kaɗan mun ga an kirawo masu harkokin POS Da ke ba da kuɗaɗe kan titi da ma shaguna cewa su zo su yi rijista da wato kamfanin nan na yi wa kamfanoni ko hukumar yi wa kamfanoni rijista, su zo su yi rijista, za a yi ma 'yan POS rijista. Wani me yasa gwamnati ta ɗauki wannan matakin yi wa masu yin POS rijista?
Na farko, duk wani tsari na kasuwanci gwamnati tana da doka a kansa. Ba zai yiwu a ce a zo a yi abu kana kasuwa, shi kansa POS kamar wani kamfani ne naka da kake, tunda kana harkokin kasuwanci kuma kana ba da services, wato services kake baya wa mutane, kuma kaga zai kasance a matsayin kamfani ke kuma.
Wani ɓangare da kake ma jama'a hidima.
Kake wa jama'a hidima.
Kuma ana biyan ka ba kyauta ba.
Yawwa, ana biyan ka ba kyauta ba. To shine a hukumar yi wa kamfanonuwa rijistara, wato CAC, ta ce ya kamata a ce kowa duk wanda yake harkar POS ɗin nan ya yi rijista domin a san da waye yake hulɗa.
Wace irin hulɗa yake?
Yauwa, saboda ana amfani, kamar yadda wasu hukumomi irin su EFCC sun ce ana amfani da POS din domin yin wasu harkoki waɗanda na harkar kuɗaɗe waɗanda ba su kamata ba. To amma me idan aka ce kana da rijista, to gwamnati za ta san duk wani abu da kake yi domin daƙile wani harka ta ɓata gari. To wannan rijistar shi zai baka dama ka je ka misali a banki a baka rance ka zo kai wannan harkar kasuwanci. To da ba yadda za a ce a ɗauki kuɗi a baka haka kurin a matsayinka na misali a mutum haka ba kamfani ba, saboda yawancin ita gwamnati ta fi gane kamfani. Na biyu kuma, ita gwamnati tana so ta yi amfani da wannan daman domin ta tantance, ta gane su waye suke wannan harkar domin a samu sauƙi kuma ta samu kuɗin shiga. Lokacin da aka je ka yi wa kamfanin ka rijista, ai kuɗi za ka je ka biya rijista, wanda sun yi ikirarin kamar in ban manta ba ko naira 20,000 ne ko na kuɗin rijista. Kaga kuɗin 20,000 ai akwai yawa a misali a ɗan ƙaramin mai POS wadda jarinsa bai fi 20,000 ɗin ba. So yin wannan rijista zai baka dama ka yi kasuwanci, kuma ita gwamnati ta san da wa take hulɗa, domin saboda su kansu masu wannan POS ɗin suna da yawa, don sun fi miliyan 1 da wajen dubu ɗari ɗaruruwa.
Wajen miliyan 2 a Najeriya.
Yawwa, sun kusan wajen miliyan 2. Kaga abu ne a kuɗi ne mai yawa yanzu wanda aka ce kowa zai bada dubu, amma illai shi ne a cikin wajen mutum miliyan 2n nan da suke wannan harkar, mutane suna da ƙarancin ilimin da gaskiya ba za su je su yi rijistar nan ba. Bai fi akalla a samu wajen miliyan 1 ne kawai za su je su yi wannan rijista ta POS ba saboda
Ba ganin su kansu wanda ba su je ba su ansa kiran gwamnatin ba suka je suka yi rijista, gwamnati tana da za ta yi da ba bankuna umarni da ɗan POS ɗin da bai je rijista da gwamnati ba za a rihe wannan layin nashi?
Eh, haka dole ne. Ai duk wanda bai je ya yi rijista ba za a je a rufe masa, saboda me? Ai doka ce. Kuma za ka ga yawanci wasu masu POS din, wani za ka ga yana da shago ne sai yake haɗawa da POS, sai zai ga a me zai kai ni har in ba da 20,000 domin in je in rijista saboda kawai ina amfani da POS Yawwa, ina da wani business.
a shago.
Wani zaka ga gawayi yake sayarwa sai yake haɗawa da wannan. Zai ga in ya ɗauki 20,000 ɗin nan ya je ya sa ya yi rijista, to fa ya ɗauki wani daga cikin kaso ne na cikin na jarinsa. To dole ya kamata a ce gwamnati ta ƙara faɗakar da mutane muhimmancin yin rijistar, ta yadda idan ka yi rijista za ka iya samun wani tallafi na gwamnati ko kuma na wasu 'yan kasuwa daga gefe.
Malam Bashir, a gulguje cikin mintuna 3 ko 2, ka san Najeriya ta dawo ƙasa ita ce kusan ta huɗu a matakin ko ƙasa ma ta biyar a matakin tattalin arziki a Afirka. Da kuma ita ce ta farko, yanzu ta silmiyo. Me yasa Najeriya ta silmiyo haka? Da ita ce giwa Afirka, ita ce lamba ta ɗaya tattalin arziki, amma yanzu ta dawo jerin ƙasa kusan ta huɗu a sabon jadawalin da aka fitar. Me ya jawo ma Najeriya ta samu cima baya haka?
Abubuwan da yake jawowa Najeriya ta samu wannan matsaloli shine, na farko akwai rashin tsaro. Rashin tsaro ya mai da Najeriya baya.
To ba an ce rashin tsaron kamar yanki ɗaya bane ba, kana ganin?
Eh, ai an gama da wani ɓangare Ya arewacin ma kaga ya ɓangare ɓangare ne.
kawai ake fama da matsalar tsaro.
Akwai ɓangaren jihar Borno, akwai ɓangaren Sokoto da Kebbi da Sokoto da Zamfara, da ɓangaren jihar Katsina. To in an gama da wancan, ba a gama da wancan ba, sai wani ya ɓullo. To a gaskiya rashin tsaro ya kawo wa Najeriya cikas ta yadda, kamar yadda zai na faɗa, masu sa hannun jari suna shakka su zo su saboda wannan harkar tsara.
Suna jin fargaba zuwa Najeriya.
Yauwa, suna fargabar zuwa su sa kuɗinsu domin suna ganin ai za su samu tangarɗa. Kuma shi kansa wannan rashin tabbas na hawa dalar, ta hau yau ta sauko ta, shi kansa ya janyo ɓangaren tattalin arzikin matsala. Sai kuma a ɓangaren dogaro da Najeriya ta ke yi a ɓangaren mai kaɗai. To ya kamata a ce ma Najeriya ta faɗaɗa.
Abin da ake cewa diversifying.
Ta yi diversifying.
A raba kafa.
A raba kafa, a shiga ɓangaren harkar mining, wato Haƙar ma'adanai, ɓangaren noman a ƙara bashi ƙarfin gwiwa.
haƙar ma'adanai.
Duk da dai gwamnati ta baya ta yi ƙoƙari wajen ba da wani tallafi wanda bai yi ba a gan shi a ƙasa ba.
ba a gan shi
So dole gwamnati sai ta shiga wannan ɓangarorin, ta bunƙasa su, maimakon a ce iya ɓangaren mai aka tsaya, ta yadda nan gaba ana tunanin shi kansa man. To gashi yanzu ana ta motoci masu amfani da wutar lantarki da ana amfani da masu
Ko munan ma motocin in lantarki sun zo, lantarkin ma na kunna talabijin ma ba mu da shi.
To yawa, kaga akwai matsalar wutar lantarki, ita ma ta ƙara janyo wa Najeriya a naƙasu wajen ci baya wajen ɓangaren tattalin arziki.
Yanzu tasirin ta dawo ta huɗu.
To suna nan abubuwan da dama wadda wa'annan ƙasashen da kake gani, kamar yanzu Angola da masu Yau da Afirka ta Kudu.
Afirka ta Kudu. Da Masar.
Da su Masar, ai kaga suna da wadataccen wutar lantarki.
Wutar lantarki.
Yauwa, sun fi Najeriya tsaro. So duk akwai wannan abubuwan da su masu zuba hannayen jari. Shi zuba hannayen jari abu ne kamar a ce wani allura ake wa shi kansa tattalin arziki.
Yana zabura.
Yana zabura, shi zai bunƙasa shi.
Kamar dabbobin da ake kiwo da ake masa allurar girma.
Ake musu allurar girma. So duk lokacin da aka ce dabba ita ba a yi mata allura, kawai ba a kula da ita, dole kaga ta yi ƙasa. Yan uwanta waɗanda ake musu allura, dole kaga sun zo sun fita, sun murmure. To shi yasa Najeriya kaga ana ta samun wannan matsaloli. So akwai matsalolin suna da dama, waɗannan su ne dai ɗaya daga manyan daga ciki matsalolin.
To muna godiya ƙwarai, Malam Bashir Garba Umar, da wannan gudunmawa da ka ba da a ɓangaren fashin baki na tattalin arziki. Da fatan lokacin kuma za ka mutunta gayyatar muka zo Kaftan TV.
To insha Allah, ni ma ina godiya.
Timar da daidai wannan lokaci za mu ja mu wannan shiri labule na Afirka Gari Ya Waye zangon farko. A maran dukkan yan uwa abokan aiki da suka tallafa wajen ganin dukkanin shirin ya zo muku, ni Yahaya Hassan Iyata da zargama shirin ke cewa kasance. Za mu je ga ɓangaren mu na kanin jaridu, muna dawowa.